Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 21. Kai Kawu Iro da da yake kamar kacar mashin ta lalace, wallahi bai gyaruwa da wuri. Gara ma Kawu Rabilu, shi yana jin Allah yake sanyi, amma zan yi maganin su. Dariya suka saki. Iyo ta ce, iyayen naki kike wa haka? Ai Iyo na fi kowa sanin su fa, amma komai lokaci ne, mu je ciki gwaggo. Da yamma ya Sarayya suka zo, nan ma dai aka yi ta zama ana hira. Bayan sallar isha na kwashi jiki sai wajen Hajiya Harira. Duk ta rame, ta yi muzu-muzu kamar kura ta shekara ba abinci. Dama na kwashi rafa biyu na kai mata, na ce in ji babban yaya. Kuka ta saka tana ansa, tana ta godiya. Da sauran da ke a ƙuguna na wuce wajen Hajiya Salma, duk na kai musu, suma ba kunya suka karɓe, suna sauran bandar ɗaya. Na taho gida dan mun ce anko za mu yanda kowa ya shigo gidan zai gane mu. A hanya na ga Kawu Iro sai sauri yake kamar zai kifa. Da sauri na bayansa zuwa gidan buya da yadda ba wanda zai gani. Saurace ta kwaso kayan shi ta watso ƙasa, tana ta bala'i. Da hanzari ya kan kayan. Ke Saure, bashi hauka ne? Dan kina bi na kuɗi sai kina min tijara? Kalli abin da kike mini. Kamar za ta cinye shi ta yo kansa. Ita kanta yayi wani abu ta ci mai kwala. Eh, ka biya ni kuɗi na. Nace 50,000 ɗita da ƙasar baka da kuɗin aurar da yar taka ka amincewa wancan uban. Ke Saure, dakata. Na fito ina saurin ɗaga mata hannu. Sakar min uba tunda ba ɗanki ba ne, ko ɗanki ne ma in yi wannan girman ai ya wuce ki ci mai kwala, bare mijinki. Kin sakin sa tai, na zo na bambara hannunta a jikin rigarsa, na tura ta baya. Rigata na kwaye, na ciro kuɗin wando na miƙa masa. Ungo baba, dan na daina ci maka, dan na daina ce maka kawu ma. Ka kirgi iya kuɗin ta ka bata, ta je can ta karata, kuma kar ka kara mata ko sisi. Sannan na juya gare ta. To baƙuwar kuɗi, an dai ji kunya, shekara da shekaru yana ci da ke gododo da ke, amma wayo kan kuɗi kike tozarta shi gaban kishiyoyinki. Dan abun kunya an dai yi asarar hali. Ga kuɗi nan za a baki ki sai duniya ma, kin ga in za ta amfana miki wani abu. Ni nan da kike gani iyayena sun fi ƙarfin a wulaƙanta su kan kuɗi, dan mu jinin arziki ne. Duba ki ga, kalle shi, shi ma banda kawu da gane daga na gani a ina ma kika dace da shi? Ai shi sai diyar sarakai. Kin ganki fa baka, ga ido kamar tasa, kalli kafafunki, kowa ya ganki ya san saman ki akwai girma, amma shi kalle shi dan sawalwali. Ban gama bai taho da sauri kaina. Haka yake ƴata ta kaina. Ni wallahi ban ma san a ina na ganta ba nace ina so. Zara ido ta fara yi tana susar kai. Kare mata kallo na shiga yi, da alama ba ta da gaskiya. Kai na kada. Kawu, kai ka ce kana son ta ko ita ta ce tana son ka? Dan jimami na manta na, amma tambayar mana ita. Juyawa na ina kallon matan gidan. Haule na nuna yewa baba Haule, ke ce aminiyarta a gun talla, ta ya aka yi ce yana son ta? Zaro ido suka yi suna kallon juna. Ta ya aka yi na san kawaye ne su, amma a nan ba sa nunawa. Kanta ta shiga sosawa. Wajen wani malami ta je, salati muka saka kamar mun ga mutuwa, yayin da kawu ya mika mata kuɗinta. Dama na sani ne sai in rasa masu son ki nake ko kaka. Dama rashin sani ne sa na aure ki, rashin son ki nake ko kaka. Dariya na riƙe ta na ce, ke fa babu Haula, amma ke shi yake ce yana son ki ko? Wuri wuri ta shiga yayin da sau da sauran cewa ta yi ita ma wajen malamin ta je. Dariya na saki ina nuna shi. To kai kawu farin jini gare ka haka, amma baka samo mai kuɗi ba sai talaka. Shi ma dariyar ya sai yanzu ni ma na yi tunanin haka. To wallahi tun wuri ka nemo wadda kake so ka aura, ka san daɗin soyayya, na san ta ukun ma dai. To da sauri ta shige falon su kamar za ta faɗi. Kawu ne ya kalle ni. Ga sauran kuɗin ki na, Allah ya miki albarka, ya sa ki fi haka a rayuwa, ya sa a lahira ki zama ta musamman. Na gode da taimakon da kika. Hannunsa na kama na juya mai da kuɗin, na juya mai da kuɗin da na juya mai da kuɗin. Ka riƙe kawu, wannan ya wuce, wannan ya wuce. In babban yaya ya dawo za mu zo mu ji ya za a yi da shagon ka na kasuwa. Shi kuma yaya Kamal kar ka ƙara kula shi. Allah ya miki albarka Nana. Amin kawu, na sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya yata. Da sauri ya Amina ta ɓuya tana sauke wayar ta, hawayenta fuskar ta ta goge. Dama na dariya ne ya zama na tausayi. Sai ta na wuce sannan ta fito ɗakin au ta wuce ta ɗauko akwatinta, ta buɗe wata leda, ta ciro, ta buɗe kuɗin, ta buɗe ta. Kuɗi ne a ciki masu yawa, ko kirgawa ba ta ba ta fito yana kwashe kayansa a ƙasa. Ta zo ta durƙusa, baba ga wannan kuɗin ni na kawo maka. Ɗagowa yana duban ta, karɓa ya, na gode Amina. Babu godiya tsakaninmu baba, kawo kayan a kwashe, zan kai ma.
Ɗakin ka. To Allah ya miki albarka. Ya bata ya tashi ya fita daga gidan, duk jikinsa ya sanyi. Gida na koma, na wuce ɗakin antin mama, ne wanka, na sa kaya, na dawo falo aka yi ta hira. Kuɗin muka yi ta kuɗi muka za a haɗa gobe a siyo atamfar teloli bakwai na a siyo atamfar teloli bakwai na dama a cikinsu. Hakan ya sa muka suka ce za su ɗinka. Duk wannan abin da ake, ko barka Anta Hajara bata zo ba, kuma ban mata magana ba, duk da kullum sai na je ba ma samun ta nake ba, inda ba da sassafe na je in ba da sassafe na je ba. Sadiya ce ta dai zama ƙawata, kullum muna tare. Ita ma sai in dare yayi ne take komawa gidanta. Su Hajiya Salma an ga Idi, su ma kullum suna tare da su mama. Washe gari da sassafe na je ɗauko kaya na maida waɗancan, dama na wanki na goge na fito kenan, sai ga Anta Hajara. Zaro ido ne ban kula ta ba, sai da na je bakin ƙofa sannan na ce, "Anta Hajara, ba za ki mana barka ba? Kullum ba kya nan, aiko hajji da umra kike, ya ci a ce kin gama wata 3 har da kwanaki." Jimtai tana jin zuciyarta kamar za ta fashe, haushi na take ji kamar ta kashe ni. Sun yi yawa malamai kamar hauka amma sun yi yawon malamai kamar hauka, amma an faɗa musu in ta matsa za ta kashe wannan auren, za ta mutu murus. Ɗagowa ta kalle ni, "Ba zan je ba, zo ki ja ni." Watsa hannu ne kamar kunama ta harbe ni, na ɗora yatsu a haɓa. Hu hu hu, wane ni da kai, wane ni da kai ki, ai da kafarki zaki har ma ki kai kayan barka. Bari dai in gama ɗaukan zafi da ke, bari dai in gama ɗaukan zafi da ke. Zurutai tana kallo na, ina magana kamar uwarta. Abin duka ta yi wuri wuri ta abin duka ta yi wuri wuri tana nema kan ta juyo na kai inda zan kai. Kafa tai ta fitarta. A tamfa mai kyau aka siyo kuma aka fara ɗinkawa. Har Anta Hadiza, kowa na gidan murna yake yadda muka zama. To meye amfanin faɗan? Da yamma waɗanda ba su zo ba suka gama zuwa, da sassafe muka tashi da gagarumin sunan Yusuf. Da misalin 10 safe kowa ya shigo, ana ta hoto. Ya Amina ce ta tattaro su kaf, har mazan ta sa a ɗaki ta kulle laptop ɗinta, ta ɗauko ta jona wayarta. "Ku zo ku kalli abin da yar 17 da watanni ta yi, yar 17 da watanni ta kunna musu ta abin da ya faru a gidansu ta yi. Dariya suka yi ta yi har da hawaye. Antin mama ce ta kwankwasa aka buɗe mata. "Ku lafiyan ku kun kama kun shirya ɗaki kun kulle ba magana?" Ya Zainab ta kamo hannunta zuwa wurin ta dawo mata da shi baya. Ita kanta da ta kalla sai da ta yi hawaye, abu sai ka ce fim, amma hakan ya musu daɗi sosai. Bayan azahar muka saka anko, mun yi kyau oba, gashi ya sha gashi ya sha gyara, dan kwali an ɗaura shi iri iri. Ya Usaina ce ta zo ta sa ni da wayarta, hoto kala kala ta min, sannan ta min a wayata ta tafi. Wayarsa ta tura hotunan. Dama yana zaune a gida yau ba su fita ba. Har siya duk yana fara buɗe hotunan ya miƙe tsaye, magana ya fara yi shi da waya. Tabbas ita ce. Ƙara buɗe sauran yayi yana mamakin yadda na zama. Jiya kaf zaman garin ya ishe shi, tashi ya wuce sama, ko kallon su bai ba duk da sun zuba masa ido. Yana wucewa suka tafa. Haruna ya ce, "Sadiq, kanwar kana kawo wuta fa, baka ga ta ruɗe mutumin ba? Yau mun shiga uku da faɗa wallahi. Ofis zan zo na tafi." Riko shi ai ni ma haka, ko mota ma ba zan ɗauka ba dan kar ya ji fitata. Tafawa suka yi suka fita ba tare da ya sani ba. A ranar kuwa da ƙyar yayi bacci, gashi aiki ne da shi, wallahi da dawowa zai yi. Suna ya gudana lafiya, don haka bayan kwana 2 kowa ya watse, yan nesa suka koma yayin da yan kusa muka ƙara junewa. A waɗannan watannin mutum huɗu ne suka haihu. Mun sha yawon suna, ba mu can ba mu can, sai daga baya sannan muka nutsu. Bayan wata 3 na ƙara girma, jikina ya murje. Kullum ni da Anta Hajara kamar kaji, zagina take kamar mai wai na zama karuwa, ga jikina nan sai haɓaka yake. Miji baya nan bare a ce shine dai bana kula ta, amma abin nata ya fara tura na dai faɗa wa su mama anti. Mama ta ce na dawo gida. Mama anti ta ce sam sai na zauna, ba yanda muka iya. Haka na zauna, amma na yi alkawarin saita mata zama don ba zan yarda da zagin cin mutunci ba. Ana haka tafiya ta samu zuwa Nijar. Alhaji Baffa da kansa ya faɗa masa kuma ya amince. Gashi za mu kwana 2 don ma mun yi hutu kwanaki da maganar muka ɗau don ma mun yi hutu kwanaki da maganar muka ɗau hanya kuma mun sauka lafiya. Biki ne aka yi har sau uku sannan muka fara shirin dawowa. Kiran mu ya ce su tafi su bar ni, zai biyo ta nan mu dawo tahowa, zai biyo ta nan mu dawo tahowa. Washe gari da daddare suka yi sauka. Dama ɗakin yayar mama nake kwana, ita ke da girki. Ba mata ɗakin ɗanta ne ya je, ba mata ɗakin ɗanta ne ya je ɗauko shi kuma.
Ya dawo shi har inda nake sannan ya fita. Bina da kallo ya shiga yana mamakin yadda na zama katuwa. Gashin fuska ta ya janye ya sumbaci kumatuna. Kan kujerar ɗakin ya zauna, ya cire takalmi da safar kafarsa, ya cire yar sabar rigarsa ya ajiye, ya sassauta batir ɗin wuyan rigar cikin yar cikin, ya jingina kansa da kujerar yana furzar da iskar bakinsa. Ya lumshe ido, bai jima da jingina ba bacci ya ɗauke shi. Dama ya gaji sosai. Cikin dare na tashi zan yi fitsari, kawai na ga mutum a zaune yana barci. Baki na dafe na zura mai ido. Yayi mugun kyau, ya ƙara fari. Rasa mai zan yi ina in ba gidanmu ba, ni ba gidanmu ba, ga dare bare na yi ihu. Kusa da shi na zauna, na ma daina jin fitsarin. Kwantar da kaina ne akan faɗarsa. A haka na koma bacci. Ni ma kiran sallah ne ya tashe ni. Jin nauyi kusa da shi ya zuba, ya duba ya gani, ɗauka ta ya kai kan gado, ya ja man bargo ya wuce ya fita don zuwa masallaci. Bayan rana ta fara ɗagawa suka shigo da 'yan gidan. A falo suka zauna ana ta gaishe gaishe, ga abin kari ana haɗawa, har da ni a masu aikin. Tunda ya shigo sai raba ido nake, na kasa ga magana. Shi ma in ya kalle ni sai dai ya yi murmushi. A haka aka karya, sannan aka shiga raka shi yana gaida mutanen gari har dare. Wani washe gari aka ce za mu wani gari aka ce za mu. Dama ya san garin, mai gidan ne ya bashi mota sabuwa dal, dama mai kuɗi ne. Nan na shirya cikin atamfa na yi kyau sosai. Tun da ya zo dama ba mu magana ba. Muna shiga motar ya fita a gidan, ɗan gefe ya faka. Da sauri na tashi na fada cikin sa, ya rungume ni tsaf yana ajiyar zuciya. Dagowa na ina shafa fuskar sa. "Babban yaya, kayi kyau sosai." Allah na nata ai kai ce kika yi kyau fiye da tunani. Kiss na mai a baki. Kafi na ai. Lumshe ido ya kwanto da kaina fuskar sa, ya ɗora bakinsa kan nawa. An daɗe ba a haɗu ba. Ni kaina sai na ji daban. Haɗin kai sosai na ba da. Mun daɗe a haka sannan ya zara bakinsa a nawa. Mun je ko dare na yi, hanyar akwai sahara sosai. Gyara zamana ne sannan ya kunna motar muka tafi. Garin da nisa, a ce mun yi kwana kenan nisa, a ce mun yi kwana kenan muka ga ana haska mu da fitila. Lumshe ido yayi yana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwa gaba na yi. "Babban yaya, lafiya? Waɗannan mutanen fa?" Hannuna ya kama ya damƙe. "Kwantar da hankalinki, barayi ne. Kar ki nuna kina jin tsoro." Ƙwace hannuna ne, to da tsoron su nake. Kan ya buɗe motar na buɗe, shi ma ya fito. Ganin ba mu daga hannu sama ba yasa ɗayan yayi dariya. "Oga, manya fa muka samu, ko baka ga motar ba ne?" "Na gani, kawo min sunan." Hankaɗo ne suka yi saurin tare ni. A fusace ya haska ma wanda ya turo ni mari. Ba shiri ya sauya bindigar ya dafe kuncinsa. Oga ne ya miƙe. Kai rikakke shine ka mare shi? Nuna shi da yatsa. "Kai ma idan ka ce zaka taba sai na mare ka." Bayan mutumin ya jaye yehu. "Mun samu kalar mu mara tsoro, amma za mu sa ka ji tsoro yanzu. Kai ku ladabtar min da shi." Kusan su takwas suka zagaye shi suna duka, amma kyam. Da gudu na taho ina kuka zan ture su, suka riƙe ni. Runsa ido ya sai da ya ce su bari sannan suka dakata, suna gurfanar da shi a gaban ogan nasu. Kallonsa na yi, bakinsa na ta zubar jini haka gefen idon sama. Ogansu ne ya daka mana tsawa, "Da ganin ku an sa daga gidan da shi kuke. Wannan wace ce ɗinka?" Shiru ya ƙara daka mai tsawa, "Wace ce wannan ɗin?" Nan ma shiru ya tasowa yana dariya. "To bari na bakanta maka rai yanda zaka ji daɗin mutuwa don bakin ciki." Hannu ya kawo zai taɓa ni, da sauri ya yunkura zai yi magana na riga shi. Ni yar mai gidansa ce. Dakatawa yana kwashewa da dariyar mugunta yana ɗaga hannunsa sama. "Ashe ma ba da kaina zan bakanta maka ba, da kanka zaka bakanta wa kanka. Kai ku tuɓe min ita." Ya mata fyaɗe da kansa, in ta mutu ya kai wa mai gidansa gawa, in ta rayu ya kai masa mushi. Wani irin faɗuwa gaban sa. "Dan Allah ku yi haƙuri, yarinya ce fa, ku bari." Ɗago haɓarsa ya yi da bakin bindiga. "Oke, ko so kake mu kashe ta sai ka yi wa gawarta har ma mu taya ka?" Ɗago kansa ya kalle shi. "Please, ku yi haƙuri, ku bar ta. Ku min koma menene za kuma, amma banda ita." Dariya ya ƙara saki. Mu ce maka akai kuɗi muke buƙata, wannan motar kawai za mu ɗauka, sannan kai mu wuce. Kai muka ce, ko kuma bari na fara sai ka biyo baya. A gudu na tashi na faɗa kansa ina kuka. "Dan Allah ka yi me suka ce akan waɗannan jakunan su kashe ni, gara na mutu a hannunka." Girgiza kansa yayi wani bakin ciki yana ƙara tsirga masa a ji yake kamar ya bindiga. Jana suka a wurin suka yar ina kuka, sannan suka saita bindiga a cikina. Da sauri ya tashi. "Ku bari zan yi," na ce. Dariya suka yi suna matsawa baya baya yanda haka yana gani suka ɗaure min hannu suka tura wani kyalle baki na. Hawaye ne kawai ke fita a idona.
Ban san komai ba, duk iskanci na ban san menene kwanciyar aure. Na san me ake yi, amma ai ban san ya abin yake ba. Tsananin azaba da na fara shiga shi yasa na fara motsi, amma ba halin kwatar kai. Su kuwa sai dariya suke suna rawa da bindiga sama, suna rawa da bindiga sama. Sanda wani irin azaba ya ja min su ma ban sani ba su bar shi ya ja min su ma ne ban sani ba sun bar shi a haka, amma in sai da suka saka shi ya ɗebi fin awa 2 a kaina sannan suka bar shi ya tashi. Wani irin jini ke ambaliya a jikina. Fashewa ya da kuka ya ɗago ni ya rungume ni, su kuwa sai ihu suke suna dariyar dariya. Karar harbi suka ji kan kace kwabo sun watse. Mutane ya ji akan sai ɗago yana kai duban su kansu. Sojoji ne suka zo wucewa, fahimtar me ke faruwa suka yi nan ɗaya a cikinsu ya ce, ku shiga jejin nan, duk inda mutanen nan suke ku kawo min sunan da kwana 3. Sarawa suka yi suna yin cikin jejin. Durƙusawa yi a gaban sai na dafa shi, aboki ka yi haƙuri. A razana ya ɗago jin na kawo numfashi, shi ma mutumin kallon sa ya ce bata mutu ba. Kan babban yaya ya yunkura shi, kan babban yaya ya yunkura shi ya riga shi ɗauka ta zuwa motar su, su kuma sauran suka ɗauko shi shi ma zuwa motar. Ganin jinin da ke zuba a jikina ya sa sojan nan zaro ido da hanzari ya cire rigarsa ya ɗaura ta a ƙugura, sannan suka shiga sai asibiti da ya faɗa musu dan su ne yan gari. Likitocin na ganin sojoji suka fito dukkanmu suka kwantar, amma kafin ka ce me shi ya dawo hayyacinsa. Ruwan ma da aka saka masa ya fincike shi ya zo ya fito zuwa ɗakin da nake. Wannan sojan ya gani hankalinsa ya fi na kowa tashi, sai zare yake yana amsa waya akai akai. Ganin ya fito ya sa ya tare shi, ya ka taso kuma hannu ya ɗaga masa, ka bar ni kawai likita, ka bar ni kawai. Likita ce ta fito ya fuskance su. Likita ce ta fito ta fuskance su. Gaskiya tana cikin mawuyacin hali, ta rasa jini mai yawa, don haka shi za mu fara ƙara mata kafin kowane bincike ya biyo baya. Sannan dole za a mata aiki a mafitsararta. Gaskiya an cutar da ita, Allah ya saka mata. Juyawa ya faɗi a wurin, bai san sanda kuka ya ƙwace masa ba. Haka shi ma wannan jarumin sojan, saboda ita ma likitar kukan take. Kana gani ka san lalle abin ya kai makura. Sojan ne ya riƙe shi ganin yana buga kansa da kujerar gurin. Haba aboki, ka bari mana, kar ka halahanta kanka. Ɗagowa yana kuka sosai. Ka bar ni in mutu, ya za a ce da kaina nawa matata haka? Yarinya ce bata san komai ba ma, me yasa ban bari sun kashe mu ba? Bakinsa ya rufe masa. Ba abin da za ka sa ba abin da za same ta. Na maka wannan alƙawarin, ne maka wannan alƙawarin zama jarumi, zama jarumi ma na kalle ka sai ma a ce kai ne sojan ba ni ba. Taso mu je a gwada jinin mu, in yayi ba sai an sa mata jini ba ko ba sai an sa mata jini ba. Kowa da kuzari ya miƙe suka je aka gwada su. Da mamaki likita ta dube su. Mejo, wannan dan wanka ne dama, dan uwanka ne dama, kana da yan uwa? Kallon ta yayi. A'a likita, ban san shi ba, ban yarda ba, amma mu gama da mara lafiya tukunna, akwai alamar tambaya akan ku. Kallon juna suka kalle ta. Jinin da ta ɗiba ta kwasa ta fita, sannan ta ce su huta. Ko kula maganar ta ba su yi ba. Tana fita suka fito su ma. Har safe ana a kaina amma ban farfado ba. Jinin har ya ƙare. Ko da likitar ta taho ta zo ta nuna musu sai an ƙara jira. Nan ran sai ya ƙara dugunzuma, ya shiga kaiwa da komowa. Suna nan tsaye a wurin ya ji wayar tana vibrating, sai yanzu ma ya tuna da ita. Da sauri ya ɗauko ya ga ɗan wancan gidan ke kiransa. Bai ɗaga ba sai ma ya kashe, ya nemi wata namba ya kira. Ba jimawa aka ɗaga. Hello friend. A jira zuciya yi. Na'am friend, kana gida na sani ai. Eh lafiya ko na ji ka haka? Akwai matsala, ina ƙasar ku, matana na asibiti, a bani jet zan wuce India. Cikin tashin hankali da salati ya ce, wani asibitin? Faɗa masa yi, ga nan zuwa, a shirya ta tukunna. Kashe wayar ya kalli sojan nan da ke murmushin ƙarfin hali. Jinjina ya masa, sannan suka je suka yi ma likitar bayani. Ita ma nan take ta amince dan abin ya fara bata tsoro. Nan da nan ta fito ta shiga shirya ni. Ba jimawa jiniya ta kara da asibitin nan. Wanda suka yi waya ya shigo da sauri, bayan bacci ne ma kayan bacci ne ma a jikinsa. Yana ganin ya taho ya rungume shi. Me ya faru ne Habib? Lamshe ido ya shiga masa bayani. Wani irin tashin hankali ya shiga. Na likitar ta fito, wanda ta gani ne a asibitin ya sa ta saurin karasowa. Ranka ya daɗe da kanka, dole ki ganni a wannan, dole ki ganni, wannan abokina ne na musamman. An gama haɗa ta. Kai ta ɗaga mata ya ce a fito da ita. Dukkansu har sojan suka ɗunguma inda jirgin yake. Musayar namba suka yi da sojan, ya bashi ta can, sannan suka rabu. Yana faɗa masa zai je ya ɗau motarsa ya yi waya ya faɗa masa wa zai zo ya karɓa.
Sojan nan yana ji kamar zai rabu da ɗan uwansa ne, sai da jirgin ya bar wurin sannan abokin nasa ya koma mota. India kamin saukar mu ya kira su Sadiq, hankali tashe suka je madakatar da za mu sauka da motar asibiti suna jiran mu.